Akwai wata rana Ubay ibn Khalaf, ɗaya daga cikin rikakkun kafiran Makka, ƙashi ya ɗauka wadda aka tattaka ya tsufa, yana tafiya yana kama ƙashin yana ɓallawa yana yarwa. Sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mishi, yanzu Ubangijinka zai tada wannan ƙashin ranar alkiyama?
Allahu akbar.
Sanadiyan saukar da ayoyin ƙarshen suratu Yasin kenan.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة بكل خلق عليم.
وهو بكل خلق عليم.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق
وهو الخلاق العليم. Alqur'ani kenan.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Allah ya ce, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ya ce yanzu dan adam ba zai duba ba, ba zai yi nazari ba. Anna khalaqnahu min nutfatin, mun halicce shi ne daga maniyi. Allah ce ai bayi musun haka. Fa idha huwa khasimun mubin. Allah ce sai gashi kuma na jayayya da kudurar Allah, yana jayayya da Allah. Allah ya ce dan adam ya duba matakan da ya bi har ya zama mutum. Daga maniyi da ya yadda daga maniyi, ya dubi yadda aka sarrafa maniyin mataki bayan mataki, yau har ya kai wannan matsayi a matsayinsa na ɗan adam. Allah ce kuma wai yana kokonton a sake tada shi. Fa'iza huwa kasimun mubin. Allah ya ce yana kusuma ƙololo a fili. Wa daraba lana mathalan. Allah ya ce har yana buga mana misali da kashi. Wa nasiya khalqa. Allah ya ce ya manta halittansa. In za a tashi ko ba za a tashi ba, Allah ce ka duba kanka mana, ka kalli kanka kawai, a ce wadda ya yi ka akwai abin da ba zai iya ba? Kawai Allah ce ka kalli kanka, wadda ya kera ka, ka kalli kanka, wadda ya kera ka, a ce kuma akwai abin da ba zai iya ba, za ka yadda? Wa daraba lana mathalan. Allah ya ce har yana buga mana misali. Wa nasiya khalqa, ya manta halittarsa, shi halittarsa da aka yi. Kala yana cewa man yuhyil izama wa hiya ramim, waye zai rayar da wannan kashin bayan ya rididdige ya tsufa? Qul, Allah ya ce ka ce mishi, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Allah ya ce ka ce mishi wadda yayi kashin da farko zai iya tayar da kashin. Amsa ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Ba wani kamfani za a je ba balle ka ce a gaya maka wani kamfani ne. Wadda ya yi ƙashin in ma waye, Allah ya ce to shi zai iya tada ƙashin. Zai iya ko ba zai iya ba? Kaga duk dakikancin ka zaka fahimci wannan amsa. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Shi kuma wanda ya halicci kashin yana da ilimi akan kowace halitta. La ilaha illallah. Lokacin da motar ka ta ɓaci, makanikai suka duba aka gagara gano matsalar, aka nemo electrician ya zo ya buga ya gagara gano matsalar. Allah ya san me ya ɓaci ko bai sani ba?
Ya sani.
Ya sani.
Wani makanikin sai ya yi ya gaji, ya wuni a jikin motar. Wani sai ya je ya zauna zai ci abinci, yana fara sa abincin a bakin shi sai Allah ya kintsa mishi, ba ku duba kaza ba fa. Wani ba zai gama cin abincin ba sai ya tashi, in ya je ya haɗa abin sai motar ta tashi. Haka ne ko ba haka? Wa huwa bi kulli khalqin alim. An yi gwaje-gwaje duk ba a gano me yake damun ka ba. Allah ya san me yake damun ka ko bai sani ba. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, wanda ya sanya muku wutar da kuke kyastawa a jikin ɗanyar itaciya. Abu biyu ne kishiyoyin juna aka haɗa, wuta ne aka tsago muku shi daga cikin ruwa. Fa'iza antum minhu tuqidun, Allah ce gashi kuma kuna kunnawa wutan na kamawa. Awalaysa alladhi khalaqa samawati wal arda, haka ne ko? Biqadirin ala an yakhluqa mislahum. Yace to yanzu wanda ya halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai, a ce ba yi da ikon halittar waɗannan? Bala, yana da iko. Wa huwal khallaqul alim. Allah mai halitta ne da yawa. Al-khallaq, yayi tumaki, yayi awaki, yayi kaji, yayi fari, yayi mala'iku, yayi mutane. Halittun suna da yawa, ba ma ɗan adam ba ne kawai, kuma masani ne. Wa huwa al-khallaqul alim. Innama amruhu idza arada shay'an. Shi fa Allah yadda al'amarinsa yake, idan ya nufi kasantuwar wani abu, to ba wai walde-walde za a je ana yi ba, balle ka ce abin zai ba da wahala. Ba haɗe-haɗe za a je ana yi ba. Yanzu baka ga yaro yadda mamarsa take haihuwarsa a haɗensa yake zuwa ba? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In ya ce ya kasance kawai, abun sai ya kasance. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay. Sarki ya tabbata ga Allah wadda mulki da mallakan komai yake hannunsa. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Gare shi duka za ku koma. Kaga wannan arne ai ya sha raddi.
Kwarai kuwa.
Za a yi tashin alkiyama, za a yi, za a tashi bayi, za a tashi bayi. Kuma fa tashin nan Allah ya tattashi waɗansu a duniyan ma. Eh, akwai waɗansu, Malam Usmanu, annoba ne ta shigo ƙasar garinsu, ta dinga kisa, ta dinga kisa, ta dinga kisa. Da suka ga alamar annoban nan za ta ƙare su gaba ɗaya, sai suka yi hijira suka fita daga garin. Suna fita daga garin, sun fita bayan gari, Allah duka sai ya ce ku mutu.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun. Allah ya ce baka gani ba, baka samu labarin waɗansu mutane da suka fice daga cikin garinsu su dubbai ba? Kharaju min diyarihim, sun fita daga cikin gidajensu da garuruwansu, wa hum ulufun, su dubbai, hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Fa qala lahum Allahu mutu, Allah sai ce duk ku mutu, sai suka mutu. Thumma ahyahum, sai ce ku tashi, sai suka tashi. Sai ce ai ba a guje mini. Allah ya ce ba a gudu wa mutuwa.
Amin.
Mun fahimta?
Na'am.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.